Sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratu Maryam. A jiya mun tsaya akan aya ta 85. A yau za mu tashi akan ta zuwa inda Allah subhanahu wataala ya kaddara. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana muwafaqa. Na'am, bari mu tashi aya ta 84 kenan, sai mu karkare ta. Yawma nahshurul muttaqin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا.
Barakallahu fika.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba ya ce, uzkur, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda, ranan da za mu tayar da masu tsoron Allah ila ar-rahman. A Larabci ita ila takan zo ne a nihaya, ita kuma min takan zo a ibtida'iyya. Don haka sai aka ce muttaqina, sai aka ce ila ar-rahmani, ka ƙarshen magana kenan. Wafda ai jam'u wafidin bi ma'ana raki, suna mahaya dabba. Wannan aya tana ɗaukar ma'anoni masu yawa. Shin ayan tana magana ne a tashin alkiyama ko dai bayan an shiga aljanna ne? Domin Ubangiji ya gaya mana idan an yi hisabi, yan wuta suna wuta, yan aljanna suna aljanna. Sai Ubangiji ya tambayi yan aljanna ya ce, ko kun yarda da abin da na muku? Ya ce, Ubangiji, mun yarda, mun gamsu. To ko kuna son in ba ku abin da ya fi aljanna? Su ce, ya Ubangiji, ai babu abin da ya fi aljanna. Shi ko Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Na'am, barakallahu fi. An tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da shi, da aka ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata suka isa matuƙa cikin kyautatawa, sai Allah ya ce wa ziyada, in mun ba su aljanna za mu ƙara musu da abin da ya fi aljanna. To kaga a nan kyautatawa, lillazina ahsanu, kalmar ahsana in mun kalli ta za mu an dora ta a matsayin na mubalaga. An gane? Wanda ya kyautata kuma ya isa matuƙa. Misali, kana bin mutum bashin naira 50,000, shi ma wannan yana bin sa 50,000, duk mutum ɗaya ne, mutum biyu suna bin sa 50,000 50,000. Lokacin da na farko zai ce, wani, ka san ina bin ka bashin 50,000? Ya ce, na sani. Ya ce, to na yafe maka. Allah zai ji daɗi ko ba zai ji ba? Zai ji daɗi. Shi kuma wannan na biyu da ya zo sai ce, wani, ka san ina bin ka bashin 50,000? Ya ce, na sani. Ya ce, to ga 50,000, na yafe maka wancan, wannan kuma ka ƙara kai ce fa nan gidan.
Allahu Akbar.
Kaga kenan akwai hasuna, akwai ahsana, wanda ya kyautata da wanda ya isa matuƙa. Kalma ahsana an kawo ta a matsayin na mubalaga. To shine Ubangiji ce lillazina ahsanul husna, sai ce wa ziyada. To wannan aya tana magana akan abubuwa guda biyu zuwa uku. Abu na farko, tashin da muka yi daga kabari. In an tashi daga kabari, akwai dabbobi da za su zo, ɗan adam ya hau su zuwa filin mahashar. Magana ta biyu, idan an gama hisabi, yan wuta suna wuta, yan aljanna suna aljanna, sai Ubangiji subhanahu wataala ya yi izini a je wani wuri da ake cewa Tudun Almiski. A Tudun Almiski za a ga Allah. Sai Allah ya ce a yaye hijabi. In aka yaye hijabi, saboda jin daɗin ganin Allah, sai kowa ya mance da gidansa na aljanna gaba ɗaya. A wannan wurin shi ganin na Allah zai zo ne ala qadaril manazil, bisa ga gurgurun matsayi. Akwai wasu za su ga Allah kullum so guda, wani sai sati sati, wani sai wata, wani sai shekara, wani kuma Allah bai sha makance masa ɗarfata ainin wala aqalla min zalika. Shi koyaushe cikin ganin Allah yake. To waɗannan matakin ana can kowa ya mance da gidansa na aljanna, sai Ubangiji ya ce Ishe ka komi. Duk sirrin Qur'ani gaba ɗaya Allah ya tattara shi, ya dunkula shi, ya sa cikin Fatiha. Duk sirrin Fatiha Allah ya dunkule shi gaba ɗaya, sa shi cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Komi na cikin wurin. Amin. Allah ka ba mu ikon karanta ita Fatiha. Shifa'un ne li kulli amr. Komi ke damun ka, ita za ka ga magabatan mu in ba su da lafiya sun ce karanta mun Fatiha a ruwa, sai a tofa kafa kaza, sai ya yi bismillah ya sha, sai ka ga nan take Allah ya warkar da shi. To shi kamar da jiya muka yi bayani, kowane irin abu za ka yi, gwargwadon yaƙininka da wannan abin, gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala zai karɓi wannan al'amari. Mun yi maganan Hajar, wanda a jiya na ce Saru. Hajar matan Annabi Ibrahim, lokacin da ya ajiye ta a ɗakin Ka'aba, kaga saboda yaƙini ta ce in dai Ubangiji ne ya ce a ajiye ni a nan, to kawai ka tafi, ban da buƙatar komai, Allah zai mun mafita. Ya mata mafita ko bai mata ba? Allah ya mata mafita. Don haka duk wanda ya mayar ma Allah da lamarinsa, a nan duniya zai samu mafita, kuma a lahira ma zai samu. Wannan aya tana maganganu akan waɗannan al'amura. Shi Alƙur'ani idan ya zo akan fassara shi gwargwadon matsayinka. Yanzu kaga duk malaman tafsiri akasari ba su buɗe bayani ba, amma in mun koma cikin tafsirin Ibn al-Arabi al-Hatimi, wanda ake masa kirari a alamu bi kulli dhi fannin min kulli fanni, ya fi kowane masanin fanni sanin fannin, Ibn al-Arabi al-Hatimi ya rubuta tafsiri, ana cin shi Tafsirul Kabir, amma ina ga har yanzu bai fito cikin hazo ba tukuna, yana nan mahadu, ya kai mujalladi 104. To a ciki ya yi isharori masu yawa, yana faɗan za a wayi gari shekara 800 da suka wuce, za a wayi gari Yahudu da Nasara in sun haɗe wuri ɗai, ya ce to ƙaru alal hadi, sai ga sun hau kan ƙarfe sun yi sama sun wuce. Bai faɗi cewa jirgin sama ba ne ko wani abu, sai ya ba da wannan ishara. Ita wannan waya da muke amfani da ita, sai Ubangiji ya mana isharanta, amma malaman da suka yi tafsiri ba su iya fitowa kai tsaye su ce maka waya ne, sai dai kowa ya yi bayanin sa gwargwadon fahimta, saboda lokaci bai yi ba. Allah yana ce mana wa nada ashabun nari.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Allahu Akbar.
Kaga ana sai Allah ya mana wani isharan za a yi waya, ya ce wa nada ashabun nari ashabul janna, yan wuta za su kira yan aljanna. Kana ga annida'u bil fami kira ne na baki? A'a, kira ne na ala. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda bai shiga aljanna ba, tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 500, mutum zai iya jin kamshin aljanna. To wanda ya shigo wuta yana jin kamshin aljanna? Bai jin kamshin aljanna. Amma kuma sai aka ce ga dan wuta yana kiran dan aljanna. An gane karatu? A lokacin dole mun gano ba kira ba ne na baki, akwai wata ala da za a samu wanda kiran zai kai. An fahimci wannan? To amma lokacin malamai ba za su iya mana bayani ba. Shekara 50 da suka wuce da za ka ce mutumin Gusau zai iya magana da mutumin ƙasar Sin, kana cikin ɗakin ka, babu wanda zai gaskata ka. Ana faɗin wannan a kan me? A kan lokaci bai yi bana bayyana abubuwa. To amma a yau da abin ya zo ya bayyana, akwai wanda zai kalubalanci wannan al'amari? Babu, saboda abu ne tabbatacce. Illa kowane irin abu yana amfani ne da lokaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Mi'raji sai ya ga wani mutum, in an sa kugiya a bakinsa aka ja, mala'ika sai ya yi tafiyan ɗaruruwan milamilai yana kita bakinsa, sai ya sake dawowa ya sake sa kugiya a wannan ɓangaren ya kece bakin, kafin ya dawo nan kuma ya koma daidai. Aikin da ake, sai manzo Allah ya ce, Jibril, wannan waye ne? Sai ce wannan huwa allazi yakdhibu kizbatan fata'ummul afa, shine cikin al'umman ka wanda zai yi ƙarya cikin awa ɗai, ƙaryar ta zagaye duniya gaba ɗaya. Sai malamai suka fara taraddudi, to ko mashin ne, ad-darajatul nariya, ko sai aka fara da ad-darajatul adiya, ko keke ne, keke tana iya zagaye duniya cikin awa ɗaya? Ba ta iya.
Ina ba a gane hakikanin maganan ba sai lokacin da wannan ɓangaren kafafen sada zumunta suka bayyana, sai hadisin malamai suka ƙara gano fahimtar da ake ciki. Mutum zai yi ƙarya cikin awa ɗaya, ƙaryar ta kewaye duniya. A yanzu akwai mai shakkun haka? Babu. Amma a da in an faɗa, in malamai suka yi bayani, suka yi bayani, sai su ce wallahu ta'ala Allah shi za abin da yake faruwa, saboda ana yin bayani ne kamar ƙala Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, ya ce hadithun nasa bi qadri uqulihim, ku zan kima mutane bayani daidai da kwakwalwansu. Ko kuna so a ta Allah da manzon Allah? To kowane irin bayani yana dacewa da zamani da kuma lokaci. Akwai lokacin da in kai bayani ba mai kare ta ka, akwai lokacin da in kai bayani to sai a babin karama, sai a babin karama. Kasan mu wannan kasan tamu, lokacin karama kamar wasa ake da ita. Shi karama a cikin tarkacen kayan wali ba wani abu ba ne, kai abu ne ma da suke kyaman su kyaman karama ma suke su bayyana, domin mai ba su cika son a gano su suwaye ba ne. Lil awliya karamatun la tunkar thumma du'a nafquhu mu'assir. Waliyan Allah karama ba a wallahi kasan nan an kai lokacin da kamar wasa ake da karama. Lokacin da Shehu Usman bin Fodio ya ajiye sarkin Kano Suleiman da wasu sarakuna a ƙauren Namoda, ya ce nan za a yi riba zaman dawo. Shine suka daɗe ba a kawo hari ba daga wuraren Nijar ta ɓangaren Maradi. Shine sai sarkin Kano Suleiman ya ce kai anabna wa walaina ila Allah wujhatu. Kai jama'a, tun da mun zauna ba wani abu, komawa garin mu za mu. Ya faɗi haka bai ɗaga daga wajen ba sai ga wasiƙa ɗan Fodio ya turo ta. Daɗa waye kawo wasiƙa Allah shine masa. So sai ga wasiƙa a gaban sa ta faɗi. Dan Fodio yana ce masa man lam yusahibna shadahnahu shadahna. Wanda duk bai bi umurnin mu ba, duk inda ka sai mun je mun karya ka. Ai dole sai aka kwance kaya kuma aka kwance damara. To kaga nan aiki suka yi da karama zahira. Wanda duka ga yana inkarin karama, kai ko kafiri ne bai kamata ya inkarin karama. Saboda manzo Allah ya ce mana idan dujjal ya zo, dujjal ba kaga kafiri, annabi ya ce zai rayar da matattu. To an ce wali yana da karama kana inkari, to ga arne yana rayar da matattu. Maktubun baina ainihi ismuhu kafir. Amma manzo Allah ya ce yana rayar da matattu. Ya ce mutane ni fa Allah ne. Ce in kai Allah ne, muna kakanmu ya mutu shekara kaza, ka tayar da shi. Yana zuwa kabarin sai ya tayar da shi da izinin Allah. Shi za ka ga malamai suna cewa akwai aiki a gabanmu ba kankani, domin wanda duk dujjal ya tayar da shi a kabarin su zai kafirce ma Allah, zai kafirce ma Allah. Don haka al'amarin da yake gaban mu wallahi ba kankani ba ne, sai mun dage da addu'a. Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mana imani. Da haka zaka ji magabata suna cewa Allah ka sa mu cika da imani, ka tashe mu da imani, saboda gudun musibar dujjal. In musibar dujjal ta share mutum, ko yana kabari sai fitinan ta same shi. Tun daga Annabi Adamu har Abu Sakaho, annabi da kansa ya ce ba a taɓa musiba irin ta dujjal. Amma kuma daga Fatiha zuwa na sai Allah bai kawo kisan dujjal ba ko ɗaya cikin Qur'ani. Duk bala'o'an da za a yi, Allah bai kawo kisan dujjal ba cikin Qur'ani, amma kuma ba a taɓa fitina da take ta dujjal ba. To me yasa Allah bai kawo ta ba? Malamai sun tattauna, sun yi maganganu masu yawa a ciki. Allah Ubangiji ka tsare mu daga sharrin masihar Dajjal. Wannan Dajjal ɗin an haife shi yana nan cikin ruwa, lokaci kawai ake jira ya bayyana. Hadisin Tamimu Dari ya tabbatar mana da haka. Manzo Allah ya yi huɗu ba akan dujjal, sai ga sahabban sun dawo daga tafiya suke cewa ai muna cikin teku, sai ga wani mutum ya tsare mu cikin ruwa, gashinsa ya kwanta saman ruwan, sai ke tambayan mu daga ina muka ce masa daga Madina muke. Ya ce ko Allah ya aiko Annabi Muhammad? Suka ce lalle Allah ya aiko. Ko ya yi hijira daga Makka ya koma Madina? Suka ce lalle ya yi hijira. Sai ya ce ko kun yi imani da shi? Ce lalle mun yi imani da shi. Sai bata da ya ce imanin ku da shi alkhairi ne gare ku, amma ni gare ni sharri ne. In ji wa? In ji dujjal. Kuma shi dujjal idon ka guda ne, maktubun baina aini, tsakanin wannan idon da wannan an rubuta sunan sa kafiri. Don haka ita musibar dujjal ba zai bayyana ba sai bayan an shekara 3 babu ruwan sama, al'umma su shiga yunwa. Da haka duk wanda ya bi dujjal zai ci ya sha ya koshi, amma kuma a lahira bai da rabo. Muminai waɗanda suka kafirce ma dujjal, su kuma a lokacin annabi ya ce abincinsu shine abincin mala'iku. Menene abincin mala'iku? Shine tasbihi.
To abin da zai baka tsoro shine manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tsaye ba sai a bayan ƙasa, sai rana ta fito ta gabas ta faɗi yamma, babu wanda zai ce Allah, babu wanda zai ce Allah. Yanzu ba raba ku da zikiri ake ba. In aka kana zikiri kana ta matsa maka Allah. Wanda duk ya bar zikirin Allah to zai rayu cikin bala'i. Zikiri, an ce kalmar azzikiru, malamai sun ba ta fassara guda 70. Azzikiru, wajen sa tufafin kama akwai zikiri, annabi ya koya maka. Wajen cin abinci akwai zikiri. Bayan ka gama cin abinci akwai zikiri. In zaka shiga magewayi akwai zikiri. In zaka kwanta bacci akwai zikiri. Amma mun san afdalu zikiri la ilaha illallah. Afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Babu wata kalma da take da nauyin la ilaha illallah akan zikiri. Allah ka raya mu akan la ilaha illallah, ka kashe mu akan la ilaha illallah, ka tayar da mu akan la ilaha illallah. Wannan kalma wajibi ne bakin mu ya riƙe ta. Idan ka saba da la ilaha illallah a rayuwanka, idan ka zo mutuwa sai ka isko kalmar shahada kamar wasa za ta zo, kamar wasa. Amma wanda ya saba saurarin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe, wallahi ko an yi kalmar shahadan bai jin abin da ake faɗa, bai jin abin da ake faɗa. An gani iri-irin waɗannan al'amura su ne ya kamata mu damu da su, mu rayu akan zikiri, mu cika akan zikiri. Duk wani bawan Allah da kaji duniya tana tallansa, ya shahara, ya gawurta, in ka dawo ka kalli sirar rayuwarsa, za ka ga akwai daga cikin sirrin rayuwar akwai haƙuri, sannan kuma akwai kasaratu zikirullah, yawaita ambaton Allah, yawaita ambaton Allah. Ita wannan kasan da muke cikinta an yi malamai, akwai malamin da ya cika rijiya 11 da zikirin Allah. Akwai wanda ya cika rijiya 20 da salatin Annabi Muhammad. Sun kai suna salatin har ya zama musu a jiki gaba ɗaya. An tambayi Ibn al-Arabi al-Hatimi, me yasa baka riƙe carbi mana? Ibn al-Arabi bai riƙe carbi a ƙarshen rayuwa. Aka ce, me yasa baka riƙe carbi? Sai ya dariya, ya ce yanzu zikirin namu ya fi ƙarfin carbi. Ya ce amma Carbi shi ya kora mu ya kawo mu inda muke.
Allahu Akbar.
In tafiya ta yi tafiya, to adadin sai dai a bar ma Allah shi ɗaya da ƙirga maka shi. Shi sa za ka ga Nana Aisha ta ce manzo Allah ko bacci yake sai na ga harshen sa yana kaɗawa, zikirin Allah yake, zikirin Allah yake. Za ka Allah ka raya mu akan zikiri, ka kashe mu akan zikiri, ka tayar da mu cikin ma'abuta zikirin Allah. Allah ka dora mu akan wannan. Subhanahu wata'ala sai ya ce wa nasuqul mujrimina, za mu gargada mujrimai su kuma, a'adana Allah wa ajarana, bi kufrihim, da kafircin su, ila jahannam. Su kuma ƙarshen magana ita ce ila jahannam, zuwa jahannama wirda, jam'u waridin, bi ma'ana mashin adashan, suna gudu kuma ga kishin ruwa, ga kishin ruwa. Wanda duk ya mutu to zai mutu ne yana fama da kishin ruwa. Shi sa wallahi sai mun dage da addu'a. Ran turan da aka haifi dan adam, shedan da kaji dan jariri ya fasa kuka, to shedan ya kawo mai hari, ba zai kuma rabu da shi ba sai ran da aka ɗebe masa ransa gaba ɗaya. Shedan a kullum akwai fili 12 da shedan ya ɗaura ɗamara da mu. In ya samu sa'a a na farko to ya gama da kai. In bai samu ba a na biyu, ya samu sa'a a na uku, a na huɗu, har a na 12. Babu wanda shedan bai kawo mai hari so 12 a kowane yini. Yana iya zuwa ma shedan yanzu ya dungure ka ce baka tashi kai karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani jama'a ba ibada ba ne, to amma akwai inda in kai sai zama maka musiba, dan riya za ta shiga ciki. Baka tashi ka je yanzu ka kama nafila dan ga suwa ne ka ji karar motar su da kan zai ce kai a ce wani ba dama, ya ce kai haba mata, ai ni cikin dare ma na fi samun ƙarfin gwiwa. To shedan, ku karanta wani littafi na Ibn al-Qayyim wanda ake zama Talbis Iblis. Shedan ga inda yake shiga malaman fiqh, ga inda yake shiga masufaye yan ɗari, kowace ɗariƙa ga inda shedan yake zuwa ya gama da su, ga inda shedan yake shiga malaman hadisi, ga inda shedan yake shiga malaman ƙira'a, ga inda shedan yake shiga ma ubba masu ibada. Kai wallahi duk aikin da kake yi sai da malamin nan ya kawo gurbin da shedan zai iya zuwa ya maka illa baka sani. Kai kana can kana ta tinƙahon gwargwado, ka tara ayyuka na ibada, kai kaza, kai kaza, ashe baka sani ba Yi kwanka bisa idon fakara. Eh, ka yi shuka saman idon makwarwa, kana gama shuka sai ta zo ta kwashe. To haka shaidan yake. Wata ran wani bawan Allah da ya riƙe carbi, shi kullum sai ya tsine mashi dan sau 1000. Allah ya tsine mashi, Allah ya tsine har sau 1000. Ranar yana kwance malam, sai ga katanga za ta faɗi ƙarƙashin wata katanga ne. Sai shaidan ya tada shi: "Malam, tashi, katangar nan ba za ta." Kuma shi shaidan da shari, shi ya shiga katangar ya turo ta. Kan mutumin da malam ya tashi da gudu. Sai bayan yana tashi sai katanga ta faɗi rizin a ƙasa. Sai shaidan ya ce da shi: "Ka gani ko?" Ya ce: "Wallahi malam, ka taimake ni kuma na gode." Sai ce: "Wallahi ba taimakon ka ne ba." Ya ce: "Saboda me?" Ya ce: "Ka san ni kuwa?" Ya ce: "Ban sani ba." Ya ce: "Ni ba shaidan ne." Ya ce: "A'udhu billahi. To kai shaidan, ya kai mu haka tunda ka san kullum sai na tsine maka sau 1000?" Sai ya ce: "Ai ko yau ni ma ba taimakon ka ne ba." Ya ce: "Da katangan ta faɗo da kayan shahada, ni ko ban so kai shahada."
Allahu Akbar.
Kaga shahada. Wata rana wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida daga jihadi, bayan kwana 3 kawai sai ya faɗi ya mutu. Yan uwan suka yi ta kuka. Manzo Allah ya zo gidan ya ana ta kuka. "Kukan me kuke yi?" "Muna kukan bai yi shahada ba." Sai manzo Allah ya ce: "Wa kuke tsammani shahidi cikin wannan al'umma?" Suka ce: "Wanda aka kashe a filin yaki." Manzo Allah ya ce: "To da ko wanda aka kashe a filin yaki shine shahidi, to shahidan wannan al'umma nawa ɗan kaɗan ne." To a nan sai manzo Allah ya gaya mana shahidai guda 12. Ya ce macen da ta mutu wajen haihuwa ta yi shahada, wanda ya mutu da ciwon ciki ya yi shahada, wanda ya mutu a ciwon aloba ya yi shahada, wanda aka kashe shi akan neman kuɗin sa, yana neman arziki don ya ci halal, to shi ma ya yi shahada. Ga dai abubuwa daban-daban daban-daban daban-daban. Shi ko wanda ya shahada to bai mutu ba, kama ƙala ta'ala.
ولا يحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Barakallahu fi. Allah ya ce kada ku yi zaton wanda suka mutu akan hanyar Allah suka yi shahada, kar ku yi zaton matattu ne. Allah ya ce wallahi ba su mutu ba. Bal ahya'u inda rabbihim, bari dai waɗannan rayayyu ne a wurin ubangijinsu. Kalman bal takan zo ne tantaqidu min gharadin ila gharadin akhar, takan fita daga wannan labari zuwa wani sabon labari. To duk wanda ya shahada yana can cikin rahamar Ubangiji. Allah kai mana arzikin mutuwar shahada. A hadisi manzon Allah ya ce wanda ya roki shahada so uku tsakaninsa da Allah, to ko a gadon matan ka faɗi ka mutu, Annabi ya ce za a tada kai cikin shahidi. Don haka mutuwan shahada ba ƙaramin magana ba ce. An gane wannan? Yanzu in an tada ɗan uwanka an kashe shi akan hanya, za ka yi damuwa, amma wallahi an taimake shi. Domin wanda ya kashe shi, duk zunubanka za a tattara gaba ɗaya a dankara masa ranar alkiyama, summa u'rida ilan nar, sai a kora shi kuma shiga wuta. Kaga wannan musiba ce. Don haka mu kiyaye duk abin da zai zama kashe ɗan adam. Ko kai mai allura ne a ce ka zubar da ciki, ko kai mai sihiri ne a ce a kashe wani, ko kai mai kaza ne, duk wani abu. Manzon Allah ya ce ɗan adam yana da sauran kaya a wurin Ubangiji muddin bai kashe ɗan adam, muddin bai zubar da jinin wani ba. Da ka zubar, to Allah ya kulle ƙofa tsakaninka da shi, shikenan. Ko da za a zo ranar alkiyama sai ka zama cikin wa qadimna ila ma amilu.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
Barakallahu fi. Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda wa qadimna ila ma amilu min amali, da su je ranar alkiyama su ce Allah mun zo a ba mu ladan ayyukan da muka yi. Faja'alnahu haba'an mansura, sai su isko aikin su ya koma kura abin shekewa. Akwai wata kura, in kana da ɗaki ko akwai wani ɗan rami saman kwano, za ka ga wata kura tana zir haka. Ina ga ana lura da ita ko? In rana ta fito ko kana da taga ka buɗe taga, za ka ga wata kura. To ita wannan kuran ba kura ba ce wanda ka sani. Dalili, ko an yi ruwan sama sai ka ganta. Ka gano ba kura ba ce. Ayyukan wanda Allah ya fushi da su ne. Sai sun yi aiki sai Allah ya ce a sheƙe aiki, ya koma haba'an mansura, kura abin sheƙewa. To kullum kuma akwai waɗannan mutane a bayan ƙasa. Don haka sai mu dage da addu'a kar Allah ya samu cikin waɗannan mutane. Allah ka samu cikin waɗanda za su yi aiki kuma su isko Ruwa ya kuma hango ruwan, to dukan da za a ma raƙumin da sanda ba zai hana ya faɗa wannan ruwan ba, ko da sandan ka za ta karye. Shi raƙumi yana da wasu bawace da Allah ya masa kala kala. Wata muna karatun Ashafa da Muƙama a gaban malam, sai aka kawo kissan raƙumi. Kasa shi mai muƙama ya yi amfani da fanni bakwai a cikin muƙama. Akwai fanni na hayatul haiwan. Kuma in ka sake komawa cikin Kitabu Hayatul Haiwan na Imamu Dimyati rahimahullah, za ka ga yayi ma raƙumi babi mai zaman kansa. Raƙumi Allah ya masa baiwa kala kala, kuma ƙaramin yaro yana iya sarrafa shi, domin shi raƙumi bai buƙatar an ɗora mai kaya sai an kira jama'a a sauke, a'a, da kansa yake kwantawa a sauke kaya. Don haka da Allah ya kawo mana kissa raƙumi sai ce afala yanzuruna.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت.
Barakallahu fi. Allah ta'ala yake cewa afala yanzuruna, shin ba za ku iya dibawa da kyau ku gani ba? Ilal ibli kayfa khuliqa, irin yadda muka rakkaba halittar raƙumi. Ku diba ku ga yadda Allah ya tarkibin raƙumi, aka ɗora wannan kan wannan, wannan kan wannan, wannan. To ba shi ne ma abin mamaki ba, irin bai wanda Allah ya masa. Idan ana tafiya da raƙumi cikin sahara sai ruwa suka ƙare, zaka ji Imru'ul Qais yana cewa idza saqahu audun nabatun jarjar. Bayan ana tafiya cikin sahara, to akwai inda duka ga raƙumi ya fara aza kirjinsa haka ya kwanta, to akwai wata rijiya a wurin, ajiyar Allah ne, babu wanda ya san lokacin da aka yi shi. To a lokacin za ka ga ana sa mashi ana cakka wurin, sai ka ji kawai an buɗe gambu ne na ƙarfe. Ko da za ku buɗe sai ku isko rijiya ce cike take da ruwa, ku sha, ku cika salka, kuma ku ci gaba da tafiya. Shi wannan raƙumi Allah ya mai wannan baiwa. An gane wannan? Sa'an nan Allah ya masa baiwan ɗaukan kaya, Allah ya masa baiwan haƙuri da kishin ruwa. In ta kama raƙumi yana iya kwana 40 bai sha ruwa. Da aka wata mala ana karatu yake cewa in ka haɗu da mahaukacin raƙumi a daji, ma ne ce ka shiga uku. Ya ce duk hikiman ka ne da dabara ka hau ice ko, to yana iya kwana 40 a waje.
Allahu Akbar.
Kaga wannan musiba ce. Amma duk girman raƙumin nan shi kuma a duniya babu abin da ya fi tsoro kamar kunama. La tahqiran sha'anu da'ifi fa rubbama tamutal afa'i an sumumil aqabi. Karkare na ɗan ƙarami dan zaman sa ƙarami. Da yawa kunama ta kashe kwamarcin maciji. Don haka raƙumi Allah ya masa bawatai kala kala. To sai malaman tafsiri suka ce wannan aya kamar raƙumi ne wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Yadda mai raƙumi yake gangarawa in ya ga ruwa da gudu ba abin da ke tare shi, to haka ƴan wuta ake gangaro su shiga wuta ba burki. Ko da za su je wutan nan, za su suka ƙofofin wutan gaba ɗaya makalu an kukkulle su. Kawai sai a buɗe. Abin da sa ake buɗe ba a son wani surace ya fita ba tare da sun sha wannan azaban ba. Akwai lokacin da yan wuta in azaba ta yi azaba suka yi kuka kuka kuka, sai Allah ya ce ikhsa'u fiha.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
Barakallah. Wannan kalma da Allah zai faɗa, ikhsa'u fiha wala ku yi mana shiru kar a sake magana. Malamai suka ce daga lokacin da a sa masu walda su yi waldan wutan gaba ɗaya, shikenan kuma khalidina fiha abada, ba za su fita ba waɗannan gaba ɗaya. Musiban ba ƙanƙanuwa ba ce. To ita wannan wutan Ubangiji ya ce ya tanade ta ne ga kafirai. An fahimta? To akwai mutanen da su kuma sun rayu ba musulmai ba ne, amma kuma kiran musulunci bai kai garin su ba, ko kiran addini na gaskiya bai same su ba. To su waɗannan ya za a yi da su? Ana ce da su ahalul fatara. Ana ce da su ahalul fatara. Su ahalul fatara ko bayin mushi'a, arafna bihi anna abidu mashi'ati. Alfazazi yana faɗa ka cikin 20. To su bayin mushi'a su 12 waɗanda su aikin su kawai su abin da ake jin su ƴan masha Allahu kana wa man lam yasha lam yakun. Abin da duk Allah ya so ya da su baka da wani hukunci a kansu, baka da wani hukunci. Ko wani musulmi mai laifi ya mutu, ka ce wani yana wuta, kayi mu Allah shi. La bil azabi lil musii yuqdaw wal kufru wat taqlidu anhu yumna. Muddin mutum ya mutu musulmi, to kar ka shiga tsakaninsa da Ubangiji.
Domin rahama Allah tana da yawa. To waɗannan bayin na mushi'a, ranar alkiyama ko ahlul fatar da ake cewa, a yanzu ma muna da su, wanda har yanzu kiran addinin musulunci na gaskiya bai same su. Da ka sha mamaki, yanzu garin Gusau ba garin musulmai ba ne. Inyamuri yana iya buɗe shago a nan angon shekara 10 ba mutum ɗaya da zai kira ke zo musulunci. Ƙarya ne ko gaskiya ne? Eh, ka yi mamaki, Dan Fodio ya bar duniya a kaf wannan ƙasashen namu wanda ke biladu Tukuru ko biladu Sudan ko biladu Hausa, gaba da addini guda ne ake, in ba musulunci ba sai dai maguzanci. An gani ko da ya bayyana ai akwai musulunci a nan, domin musulunci ya shigo nan ƙasanmu tun bayan wafatin Annabi da shekara 25. Bayan wafatin Annabi da shekara nawa? 25. Kuma inda su Uqbatu ibnu Amir al-Fihri suka yadda zango shine kogin Kwara. Daga can suka yadda zango. Abin mamaki, suka ci gaba da shigowa har suka zo nan daular Yan Doto suka yadda zango. Ko da Malam Yahaya dan Madina, jikan manzon Allah ne, ya zo Yan Doto, shine farkon malamin da ya zo mana da mazhaban Malikiya na gaba. Ko da ya zo da mazhaban Malikiya fi qaidi hayati sahibul mazhab, lokacin Imamu Maliku ma yana duniya bai mutu. Shi ya zo da mazhaban Malikiya garin Yan Doto wannan ta tsafi, kuma a nan ya rayu, kuma a nan Allah ya mai wafati. Kabarin sa yana wajen, tabi'i ne babba. Su ko Uqbatu ibn Amir al-Fihri su kuma sahabbai ne. Ya tsaya a wannan dajin na Sambisa, ya tsaya a wurin, aka ce mai wannan dajin akwai musiba a ciki, akwai manyan namun daji. To shi kuma ya samu yardan Allah, ya daga kafansa guda ya ɗora kan guda, ya ce ni Uqbatu dan Amir al-Fihri ina kira ga duk wata dabba mai cutarwa ta fita a wannan dajin, ga sabon Annabi sun. Haka aka yi ta ganin dabbobi, wallahi sai da aka shekara sama da 40 ko kuje ba a gani cikin dajin ba. Kalma ɗaya ba, in ka samu yardan Allah to komi ma sai bi ka, komi sai bi ka. Sahabin Annabi ne, Annabi ya aike shi wata ƙasa, sai ga zaki ya tunkaro shi da gudu. Malam, zaki ya ji yunwa, ya ga nama, yana ganin ƙuran zaki nan sai ya ɗaga wasu ya ce zaki, yanzu kana iya kama jakadan Annabi Muhammadu? Kawai sai haka zaki yayi da ba sai kada bindin ta fa ashara bela, ya ce wallahi bai isa ba. Zaki ne juya sai ce zaki na ɓace ne. Sai zaki ya sake mai ishara da bindin ya zo ya bi shi. Haka zaki ne mai jagoranci, sai da ya nuna masa ginunnukan mutanen gari, sa'annan zaki ya juya fa Allah sabila. Kaga wannan yana nuna maka ita yardan Allah in ta samu to ba abin da ba zai samu. Allah ka yarda da mu. A Ubangiji subhanahu wataala yake cewa da a gargada yan wuta zuwa wuta wirdan da gudu, ma'ana gangarawa mai muni. Allah ya mana kariya. La yamlikuna shafa'ata, babu wanda zai mallaki ceto illa man ittakhadha inda rahmani ahada, sai wanda ya riƙe alkawarin ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wanda ya riƙe wannan kalma bai canza ba, to zai ci riba. Shi a nan mufassir rahimahullah sai ce wanda ya riƙe kalmar shahada da kuma la haula wala quwwata illa billahi al-ali. Kaga ita la haula ai ta al'ummar manzon Allah ne. Su al'ummomin da suka gabace ba su san la haula ba. A'a, shi yasa cikin tafsirin mu na Baqiyatu Salihat, in ba kuma ce mun kawo wannan kisan ta la haula. Su mala'iku tasbihi suka yi. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana na Aisha, kar ki kwanta bacci sai kin hada tasbihin annabawan Allah gaba ɗaya, sai kin hada salatin annabawa gaba ɗaya, sai kin sauke Alqur'ani gaba ɗaya kafin ki kwanta. Ta Rasulullah, ni ban gane. Sai Annabi ya bata kisan wannan tasbihi, yace Annabi Adamu da Allah ya halicce shi sai ya atishawa. Da ya atishawa sai ya ce alhamdulillah. Sai mala'iku suka yi masa ya rahamakallah. Bayan an yi wannan aka wuce, sai nan mala'iku suka riƙe, wato da aka halicci Annabi Adam aka sa mai ruhi. Bayan ya buɗe idonsa, kalman da ya fara buɗe da ta ce subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah. Sai mala'iku suka kama subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ana nan har aka kai zamanin Annabi Nuhu. Tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Adam akwai shekara 1000, kama kala Ibn Abbas rahimahullah. Annabi Adam, Annabi Nuhu, bayan an tsartar da shi.
Ce walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Sai mala'iku suka haɗa subhanallahi walhamdulillah. Lokacin da aka zo za a wurga Annabi Ibrahim cikin wuta, duk halittun Allah suka zo za su taimake shi, ce in taimakon ku ne ban buƙata. Shikenan ana wurga shi cikin wutan nan, qulna ya naru.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Barakallahu fi. Qulna ya naru, qul, kaga a nan wani abu da zai shiga cikin tarihin barin bari sai na gama sai in dawo. Wato qul, lamirin qaul, duk kaga qul cikin Qur'ani to ana nufin Annabi Muhammadu. Ka gaya musu ya kai Annabi Muhammadu. Da ga Allah zai kashe wutan Annabi Ibrahim, sai ce a'a, ba fa da Annabi Ibrahim din kawai zai kashe wutan ba, a'a, akwai Annabi Muhammadu a cikin tsotson. Shine wanda akwai shi kafin a same shi. Shine ma'anar qulna ya naru. Allah ya gaya ma wuta kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Bayan an yi wannan, sai Annabi Ibrahim Allah ya tsira da shi daga wuta. Sai ce wala ilaha illallah, na ce da ba abin bauta da gaskiya. Sai mala'iku suka subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah. Ana nan tafiya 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 tafiya, sai Annabi Musa Allah ya taimake shi, suka yi aran gama da Fir'auna. Bayan duk abin da ya faru ya faru, ran da Allah ya harakar da Fir'auna, da Annabi Musa ya zo ga gawan Fir'auna a bakin teku, sai ce Allahu akbar, sarki ya tabbata ga Allah. Shikenan sai mala'iku suka haɗa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Tafiya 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 har aka kai ga an aiko Annabi Muhammad. Aka zo yaƙin Badar, ga musulmai ba su da yawa, 'yan kaɗan ne. Subhanahu wata'ala kuma ya ba su galaba, kamar yadda ke cewa kamin fi'atin.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Allahu Akbar.
Allah ya ce kam, da yawa, min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Da yawa 'yar jama'a kaɗan sai ta rinjaye mai yawa. Abinda har yanzu 'yan siyasa mu ba su sani ba ke. In mutum ya ga yana da magoya ba da su ce ai wallahi dole mu za mu ci, wallahi babu dole ga Allah. Yan wannan jama'an da kare na kuma Allah na iya ba su galaba. Dan gashi ya ga maka kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah. Kuma Allah aka ce wallahu ma'as sabirin. Ana yin wannan sai manzo Allah ya ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba mu da ƙarfi, ba mu da ma'ana, ba ƙarfi mu ba ne, ba dabaran mu ba ne. Wannan samun nasarar Allah aikin ka ne. Haka ne ko ba haka ba? Sai mala'iku suka hada, sai tasbihi ya tabbata. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi. Kaga an hada tasbihin annabawa gaba ɗaya. Abu Huraira ya ce in faɗi wannan tasbihin so ɗaya, wallahi ya fi abin duk abin da yake cikin duniya da arziki. In faɗi wannan tasbihin so ɗaya. Don haka akwai hadisai na falala da yawa akan wannan. An gane? In kun kalli Auf bin Malik, an yi kidnapping ɗin ɗansa, an sace mai ɗa. Ɗansa a sako yake yana kiwon dabbobi, sai barayi suka ɗauki aka kai shi wata ƙasa mai nisa. Ana gani yau ne gobe ne, aka ɗauki tsawon watanni, malam yaro bai ai sai suka fara kuka, dan mu bai. Sai matan ta ce masa, ni shawarar da nake baka, je ka gaya wa Annabi Muhammad, ta iya yiwa mu samu mafita. Yana zuwa sai gaya ma'aikin Allah, sai Annabi ya ce to ka je ka kama la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ɗanka zai dawo. Sai ya yi dim, kamar irin abin da ake ba mutane ce to ai wannan mun daɗe muna karantawa. Baka lafiya ce karanta Fatiha kafa bakwai, ce Fatiha, Fatiha kullum sai na karanta ta. Wannan shine hakikanin jahilcin da muke fama da shi. Shi wanda yake da izinin abu in ya gaya maka, ta iya yiwa kai naka babu wani izini ciki. Da ka je kai kuma sai Allah ya baka mafita. Wannan hukunci ne na Ubangiji. Auf bin Malik sai zai gaya matarsa ce da Annabi ya ga yake, sai Annabi ya ce Auf bin Malik, na ga kai shiru. Ai Annabi ya gane abin da kake. Ya ce ya Auf, la haula wala quwwata adfa'u bihi ma atiqu wa ma la atiqu. Wannan kalmar ta la haula in na faɗe ta, bala'in da nake gani komai girman sa sai Ubangiji ya tunkuɗe mushi. Yace da haka ka riƙe ta. Ai da Auf bin Malik ya fara zikirin Allah la haula wala quwwata, ko da safiya sai ya tafi sallar asuba, kawai sai ga ɗansa a ƙofar gida da garken raƙuma.
Ya ce ba zai magana da shi, sai ya yi wajen ma'aiki kai tsaye. Yana zuwa ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji, ga ɗana kawai sai na isko shi ƙofar gida. Ya ce ka yi magana da shi? Ya ce bai bai. To bari in gaya maka hakikanin abin da ɗanka yake ce. Ya ce ko da barayi suka kama ɗanka yana ƙasa kaza, tsakaninsa da inda muke nan tafiyan wata kaza ne, amma albarkar la haula wala quwwata. Kaza ana cewa qumu bina nas'a ila shamsil huda. Me gaba? Na dawil fala linazura qabr al Hashimi Muhammad. Mu malaman mu suna da sirrin ɗai, yanzu an mance da shi ɗai. Da in za a yi tafiya sai ka sha mamaki, akwai ɗai, wani ismi ne na ɗai. Bari ka ji Yakubun Bauchi, Allah ya ƙara masa rahama, almajirin Shehu Usmanu, sai gaya ma Shehu Usmanu lokacin ana gudu ba, Shehu, karatu nan da kake yi na bayan sallar asuba, da Allah ina son daga Bauchi in dinki zuwa karatu. Dan ko da ya ce ba matsala, amma ka zinki biyo Musulman a Kano sai ku zo tare. A ga sallar asuba kuma su zo a yi karatu da su. Kaga akwai ɗayi kenan. Shine ma'anan qumu bina nas'a ila shamsil huda na dawil fala linazura qabr al-hashimiyya Muhammad. Su bai Allah kullum suna tare da annabi ƙwarai da gaske. To wannan ɗayin sai annabi ya gaya masa tafiyan kaza ne, amma albarkar lahaula sai Allah ya takure tafiyan. Ko da ka fara akwai sarkoki a hannunsa, an ɗaure shi da sarkoki. Ta ce da lahaula ta yi tasiri sai ta wace sarkokin gaba ɗaya. Ta ce ya Rasulullahi, to kuma sai ga garken dabbobi, su kuma mu san matsayinsu ba. Sai annabi ya ce masa aiwa man yattaqillah.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Barakallahu fik. Annabi ya karanta mai wannan aya, ya ce da yake Allah ka roƙa kuma ɗanka ya zo, wannan raƙuma halak malak, ku ci shi saboda Allah. Kaga a nan an bi ta ɓangaren Ubangiji, an nemi yardan Allah, sai Allah ya yi mafita ce. Da haka duk abin da ya taso mana, in mun koma ga Allah zai mana mafita a nan duniya, kuma zai mana mafita a ranar kiyama. Shine faɗin Allah, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Wannan ash-shafa'a, ceto mataki mataki ne. Akwai ash-shafa'atul kubra, akwai ash-shafa'atul sughra, karaman ceto da babban ceto. To ranar alkiyama Allah da kansa zai yi ceto, sa'annan annabawa za su yi ceto, sa'annan shahidai za su yi ceto, sa'annan sahabbai za su yi ceto, sa'annan malamai za su yi ceto. Kai a ƙarshe manzon Allah ya ce har da bari wanda aka haife shi halittarsa bai cika ba, ranar alkiyama sai ya ceto uwayensa zuwa aljanna. Ce manzon Allah, ya za a yi? Annabi ya ce bari zai tashi, gashi ko yanke cibin ba a yi ba. Sai Allah ya ce shiga aljanna dan baka da laifi. Sai ce Allah, ban shiga aljanna ban ga uwata da ubana ba. Ta ce da uwanka da ubanka duk sun cancanci azaba, da haka suna wuta. Ya ce Allah, to ban iya zuwa aljanna ga iyayena a wuta, sai dai in je wutan mu zauna tare da su. Ubangiji ya ce aka tafi, na baka ceton su. Sai ya ceto sai su tafi aljanna.
Allahu Akbar.
An gane wannan? Da wannan za ka kalli tatsuniya, wani shi tatsuniya a ce maka iyayen annabi ai kaza ne. Wannan magana tana ta da hankali masu imani. Kai yanzu an gaya ma iyayenka wannan zaka ji daɗi? Ku ga fa karuwa a Bani Isra'ila, karuwa ta shayar da kare ruwa, Allah ya ce ya bata aljanna. Ba gane karatu? In Allah zai ba karuwa aljanna dan ta shayar da kare, ina ga wanda ta shayar da annabi nonon ta haulai ne kamilai, shekaru 2 cikakku? Ita kuma laifin mai taima Allah. To waɗanda kiran annabi bai zo musu ba, akwai ahalul fatarati, akwai ƙananan yara na mushrikai da suka mutu. An gano nan? Akwai kuma da'iful badan, wanda ya manyanta ko da musulunci ya kai arzal ko bai da hankali. Akwai wanda tun da aka haife shi mahaukaci ne, bai taba hankali. To waɗannan ranar alkiyama Allah zai tara su guri ɗaya, kuma Allah zai musu wato wani irin nau'i na hisabi na kasaita na isa. Domin Allah kan za mu dora akan wannan saboda lokaci. Abin da muka yi daidai Allah ya karɓa ya ba mu lada, abin da muka kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka da alkhairi. Kamar kowace rana, wata mata ta aiko ₦400 tana neman addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Wasu mutane guda biyu sun aiko da 300 suna neman addu'a Allah ya buɗa musu.
To waɗannan bayan Allah, Allah madaukakin sarki ya musu buɗi, mai juna biyu Allah ya sauke ta lafiya. Sauran bayan Allah daban-daban da suke neman taimakon addu'o'in mu, muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya biya musu bukatunsu.
Ruwa kuma ya tambaya akan matsalar riba. To matsalar riba matsala ce mai faɗi. Ina ganin kamar a karatu mu na bara ko na bariya mun yi wannan karatu, wanda wasu tambayoyin za su iya ja mana lokaci da yawa. Amma dai a takaicen takaitawa, ita riba, ar-riba naw'an, ita riba kala biyu ce. Akwai riban nisa, akwai riban fadl. Akwai riban jinkiri, akwai kuma wato ribar fadl, riban ƙari, ƙari ruwa da ake a ƙara maka ruwa a cikin wato kasuwanci ko mu'amala da kake. To waɗannan riban gaba ɗayan su haramun ne. Mafi yawan masana suna ga halin da muka samu kanmu a ciki a yau saboda riba ce. A yanzu in na yi maka rantsuwa dukkanmu gaba ɗaya ba wanda bai ce riba ba, zan yi kafara ba. Saboda me? Yau duk wanda zai bugi ƙirji can ka bai ce riba, to daidai yake da tsutsa a cikin masai, sai ta leko ta ce ni ba cikin najasa nake. Za ka saurare ta? Wallahi duk wanda ya ce maka bai ce riba, to kwatankwacin wannan tsutsan ne. Cikin ta yake dumu dumu, sai dai rahamar Allah. Shi ko annabi ya gaya mana Allah ya yi alkawari mutum uku, Allah ya ce ranar alkiyama ni zan fito mu bi faɗa da ni da su ranar alkiyama. To me ci riba na ciki? Don haka ayan Qur'ani da ta sauka ta ƙarshe wanda annabi bai fassara mana ita ba akan riba ne. Wattaqu yawma.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allahu Akbar.
Wannan aya ta sauka da kwana 4 manzon Allah ya bar duniya. Bai fassara ta ba. Malamai suka ce akwai isharat da yawa. Babu wani alƙali a wannan duniyar da zai iya yanke hukuncin riba. Ba wani gidan yari da zai iya karɓar masu cin riba. Babu wannan gidan yari. An ce mai cin riba kawai sai in ya je alkiyama a cikin azuzuwan wutan jahannama yana da ajin da zai zama. Da aka ce riba sai aka ce kala biyu ce. Akwai riban nisa, akwai riban fadl, wanda dukkan su haramun ne. Mafi yawan malamai suka ce tun da Allah ya yi alkawarin wanda duk yake ci riba zai faɗa da Allah, to a yanzu fa muna faɗa da Allah, amma ba mu sani ba. Da kuka kalli yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine, kana ganin da ake zubar da rayuka da irin da ake narka arziki ana halakar da ita. Kaga wannan yaƙi ne na mutum da mutum, amma yaƙin ɗan adam da Ubangiji, innamal harbu khida, yaƙi ɗan yaudara ne. Me yasa aka ce yaƙi ɗan yaudara ne? A yanzu mun shiga yaƙi da Allah amma ba mu gane ba. Dalili, da za ka je ka samu manomin da ya shekara 70 mai noma, ya shekara 70, ka tambaye shi da Allah gonan da ake noma dami 50 shekarun da suka gabata, a yau ana noma dami 15, zai ce maka wallahi ba a noma. To ƙasar ragewa sai da ce a akwai ƙasar to ya aka yi? Ana faɗa ne da Allah ba a gane. In ka samu bahillace da ya shekara 70, ka ce mai nonon da ake samu ga sa biyar shekara 50 da suka wuce, a yanzu an samu sa 30 ana samun wannan nonon, da cewa ba a samu. To ya aka yi? An shiga faɗa da Allah. Da in mai sai da nono ta zo ga wuri tana sai da man shanu da sauransu ko? Idan aka buɗe ƙwaryar nono ko man shanu sai ka ji gaba ɗaya wajen ya ɗau ƙamshi. Haka ne? A yau ana jin ƙamshi? Da makwabta in ana tuyan man shanu, Allah ba a jin gaba ɗaya anguwan ta kaure da ƙamshi. To amma a yanzu ana jin ƙamshi ko cikin gidan? Ba a ji, saboda an shiga faɗa da Allah. Da mai sai da yaji inda ake kamun kifi, mai fadaka yaji ta sayar, tana iya biyan kujerar hajji kuma ta biya ma 'yan uwanta. Amma a yau ko ruwan sun bar tsayawa balle a samu kifin, an shiga faɗa da Allah, duk ba mu gane ba. An gane wannan? Da in ka aiko da kuɗi komi nisan ƙasa za a iya kawo maka kuɗin nan cikin garin ku cikin aminci, ba abin da kake shakku. Amma a yau ko ɗanka kana tsoron ka bashi abin da ya shafi kuɗi don yana iya zaluntar ka, saboda an shiga faɗa da Allah. Da za ka buɗe buhun hatsi a zauren gidanku a ci gaba da ɗiban tiya tiya, in ka ga wani abu ya taɓa hatsin nan sai dai tururuwa, amma ba ɓarawa, babu abin da zai same ka. Kuma haka za a ɗebi wannan hatsi a gama komi. Amma a yau hatsin yana cikin gida an sa kwaɗo an kulle, amma hankalinka bai kwanta ba. Saboda me? Saboda an shiga faɗa da Allah. Wai duk me ya haifar mana da wannan? Wallahi cin riba ce. Da in ka isko wanzami, addu'an da wanzami yake yi cewa zai malam a yi mu addu'a Allah ya sa ‘ya'yana su Su gane ni. A yau akwai wanzamin da ke kai ayansu su gane shi? Babu. In ka je ka ga makeri, makeri ko ƙoƙarin da makeri yake so Allah ya sa ƴaƴansa su zama mai makera. To amma a yau akwai makerin da ke sha'awan ƴaƴansa su zama makera? Da duk garin da ka zo ba bukatan ka yi tambaya, duk sana'a ka za ka gano gidan mai sana'a. Za a ce maka akwai gidan majema, akwai gidan masaka, akwai gidan maheka, akwai gidan kaza, ko ina akwai shi. Amma a yau gidajen sun mutu ko ba su mutu ba? Sun mutu. Sun mutu. Me ya kawo haka? Saboda dogon buri. Kowa so yake ɗansa ya zama kwamishina, ɗansa ya zama darakta, ɗansa ya zama gwamna, ɗansa ya zama kaza. Saboda dogon buri an shiga faɗa da Allah ba a sani ba. Da in a kasuwa kwastoman ka zo daga ƙauye, ce maka, "Wani, ka san kana sayar mun da gishiri, ina son in haɗa da kanwa." Ba zai ce, "To bari in siyo kanwan ni ma in ƙara." Sai dai ce, "Wani, kai shi wajen wani mai kanwa, ka ce kwastoma na ne daga ƙauye, a raga masa." Zai je ya siyo kanwa ko ta nawa ce. In yamma sai ka je ka ce masa, ka ce, "To wallahi wani mutum ne nan da ka turo ba an samu alkhairi, ga ɗan wani abu." Ce, "Babu wannan tsakanin mu da kai, ai kai ma kakan turo mu." Saboda lokacin aka rayu a wadatar zuci, suka rayu lafiya, suka gama lafiya. Amma a yau da muka shiga faɗa da Allah, don Allah waye ba cikin tsoro yake ba? An shiga faɗa da Allah. To lokacin da al'umma ta gano wannan, mafita guda ne, shine a koma ga Allah, sai ya kawo mana mafita. Wannan duk na fara wannan bayani ban gaya mana meye riban ba. Annabi a hadisi ya ce wanda ya ci riba na kwandala ɗaya, kwandala, ya ce laifinsa a wurin Allah kamar wanda ya auri mahaifiyarsa ne yana zina da ita har ya mutu. Kwandala fa. Riban nan tana shigowa ta ɓangarora daban-daban. Misali, kasuwanci. A kasuwanci muna cikin riba ba mu sani ba. Lokacin bai da yawa, ko ya kuma kaga kasuwancin da muke yanzu, ka ba mutum kuɗi, ka ce zan baka 200,000, in an gama hidiman azumi abinda aka samu sai in zo mu raba riba. In kai haka ka ci riba. Amma da shi ɗan kasuwan ya je same ka, "Malam, Allah ka san ina kasuwanci, to yanzu ban da jari, ina son ka taimake ni da naira 200,000 ko miliyan 1. In mun ƙare azumi abinda aka samu na yi alkawarin za mu raba riban daidai da kai." A nan malamai suka ce babu riba ciki. An gane bambancin? Wancan shi mai kuɗin shi ya nema, to Allah bai yarda da haka. Amma wannan shi ɗan kasuwan shi ya zo ya neme ka a yi haka. Kuma ku sani, da za a zo a ce zai baka mashin ko mota, za a raba uku: guda na mashin ne, guda na mai mashin, guda kuma ɗan kabu kabu. Wannan an yi haka an ci riba. Shek Abdurrahman bin Qasim a cikin Mudawwana al-Kubra ya kawo, ya kafa dalili da faɗin Allah, wa laqad karramna bani Adam. Akan wannan ya ce to wannan yaudara ce, wai shi ma mashin aje mai kaso guda, mashin yana da ne haka, wannan yaudara ta shigo ciki. To riba ta shigo cikin waɗannan al'amura daban-daban. A kuɗinmu da muke mu'amala da su, ka hau kabu kabu, ka ɗauko naira 1000, sai ka bashi, ka ce kawo 800, 200 ne za ka ba, sai ce kawo. Ya anshi kuɗin ya sa a duk nan ya ɗauko kuɗi ya lissafa ya baka, to riba ta shiga ciki, an samu riban nisa. Sai dai ya ƙirga kuɗin, kai kuma gana ka, sai ku yi yadan yadi. In na wani ya riga shiga wani, to an shiga riba falfal. In ka koma Risala, Askari, Muktasar, Aqrabu da duk littattafan mana fiqh da ga sun wannan bayani. Shi za a yau wanda ya ci maka bai ci riba, ya ma fi kowa ci riba. Don haka sai mu roƙi Allah madaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Jama'a, saboda yanayi na lokaci a za mu dakata nan. Abin da muka karanta daidai, Allah madaukakin sarki ya karɓa ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure kuma, Allah madaukakin sarki ya fi mana. Wa aqulu ma aqulu, astaghfirullah al-azim li wa lakum, innahu huwal ghafurur.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.